بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddara kasancewar mu a wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da muke karatu da muke cikin littafin Risala akan matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma littafin Mukama, wanda wancan sati biyu da suka gabata mun bayani akan matsaloli da suke da alaƙa akan gadon ƴar uwa, kamar shaƙiƙiya ko li'abiya. To ina ga wannan matsaloli za mu yi bayanin su kamar yadda muka yi na baya, saboda wannan zai daɗa fahimtar da mu yadda aikin yake, yadda kuma za a yi rabo ɗin. Wadda kamar yadda dai a wancan karo muka yi bayani akan gadon 'ya'ya, to haka kuma su ma ‘yan uwa ɗin akwai matsaloli kamar huɗu zuwa biyar wanda muka yi bayani a wannan lokaci ɗin. A matsala ta farko mun yi bayani cewa ‘yar uwa in ta kaɗaita za ta ci nisfi, wanda muna nufin kaɗaitanta ba ta da wata ‘yar uwa, ba ta da kuma ɗan uwa namiji, shi ne ake nufin kaɗaitarta. Ba wai ana nufin an mutu an bar ta ita kaɗai babu ko wani a dangi ba. Za mu iya ba da misali da matsalar nan inda mutum ya mutu, misali Ahmad. Ahmad muƙaddarta shi ne wanda ya mutu. To da ya mutu sai ya bar matarsa, mata wace sunanta mu ce Zainab. Sannan ya bar ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya. Sannan ya bar, mu ajiye ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'abbi. Muƙaddarta wayannan su ne wadda Ahmad ya rasu ya bari. Ya bar matarsa sunanta Zainab, ya bar ‘yar uwarsa shi ana kiranta Aisha, sannan ya bar ɗan uwa li'abbi, muƙaddarta sunansa Umar. To, a nan muna da magada uku. A ciki akwai wanda suke ma'abota farilla ne, akwai kuma wanda asibi ne a bisa karance-karance da muka yi a baya. Ita mata da ‘yar uwa kowannensu yana ɓangaren farilla ne. Shi kuma ɗan uwa li'abbi yana ɓangaren ina? Asibi. To sai mu fara tambaya ga meye farillan ita Zainab mata? Shi ne rubu'i, ɗaya bisa huɗu. Sannan ita kuma ‘yar uwa shakikiya a bisa karatu da muka yi wancan sati tana da ɗaya bisa biyu, nisfi. Shi kuma ɗan uwa li'abbi Umar asibi ne, saboda haka shi yana jiran abin da ya rage, sai mu ce asibi. Kaga nan shi bai da farilla. A bayanai da muka yi a baya, lokacin da misali ga rubu'i ga nisfi, me za mu yi? Sai mu nemi LCM na rubu'i ɗin da nisfi ɗin, shi ne 1 over 4 da 1 over 2. Mun fahimci wannan? Idan muka ɗauka 1 over 4 ga shi nan plus 1 over 2, sai mu plus R, shi ne ke zaman asibi. Yanzu menene LCM ɗin wayannan guda biyu?
4.
4. Za a raba gida huɗu. Idan aka raba gida huɗu, huɗu zai shiga huɗu sau nawa? Ɗaya. Sannan biyu zai shiga huɗu sau nawa? Biyu. To idan aka haɗa huɗu da ɗaya da biyu, nawa zai rage? Ɗaya. Yanzu a nan mata tana da nawa? Tana da ɗaya. Shi kuma a shakikiya tana da biyu. Shi kuma li'abbi yana da ragowar ɗaya. Ina dai mun fahimci wannan. Yanzu nan ya nuna mana cewa kasancewar shakikiya ita kaɗai Amma a cikin magada ba ta da ɗan uwa namiji. Yanzu abin da ke farilla ta shine ɗaya bisa biyu. Idan mu kaddarta 400,000 ne aka bari a nan, yanzu za a raba 400,000 nan kashi nawa? Kashi huɗu. Ita mata tana da 100,000, ‘yar uwa shakikiya tana da 200,000, shi kuma ɗan uwa da abi yana da nawa? Ha? 100,000. Wannan shi ne matsalan farko. Sai ce da kuma ‘yan uwa shakikan nan za su zamanto biyu ko su fi biyu, nan kuma sun koma sulusani, ma'ana za a raba dukiya gida uku a ba su kashi biyu. To a nan ma kamar da na yi bayani da farko, ba wai yana nufin su kaɗai ne za su kasance a wannan matsalar ba. Zai yiwu su kasance suna tare da wasu, amma abin da ke nasu shine nawa? Sulusani, biyu bisa uku. Yanzu waɗannan ƴan uwa nan da muka ce guda ɗaya, yanzu sai mu kaddarta ƴan uwan nan, mu ce akwai matar kamar yadda dai muka yi bayanin wancan. Akwai ita mata kamar yadda muka yi bayani tana da ɗaya bisa huɗu. Na biyu kuma akwai shakikai biyu ko kuma fiye da biyu, mu kai su su uku, suna da biyu bisa uku. Sannan shi kuma ɗan uwa da ummi, kasancewarsa shi kaɗai ko da su 10 ne, yana da nawa? Yana asibi. Yanzu ga ɗaya bisa huɗu, ga biyu bisa uku. Kun ga za mu nemi LCM ɗin wa'annan kenan. Sai mu ce 1 over 4 plus 2 over 3, sai kai plus wannan R. R ɗin ya zauna wa asibi ne. Abin da asibi zai ɗauka. Yanzu nawa ne LCM ɗin mu a nan? 12. Yanzu huɗu zai shiga 12 sau nawa? Uku. Uku kuma zai shiga 12 sau nawa? Na? Huɗu. Sai ce huɗu sau biyu. Don sulusani ne. Ya zama takwas. Yanzu nawa ya rage? Ɗaya. Yanzu ita mata tana da kashi uku. Wannan suna da kashi takwas. Shi kuma miji yana da, ɗan uwa da abi yana da kashi ɗaya. Ina da mun fahimci wannan. Yanzu ana yana mana mata ta samu kashi uku, wannan kashi takwas, wannan kashi ɗaya. Mu ɗauke shi a kuɗi ne, 1,200,000, saboda abin ya zo mana da sauƙi. Yanzu za ka raba 1,200,000 nan gida 12, zai kama nawa? 100,000 ɗari. Yanzu kashi ukun nan yana nufin nan 100,000 sau uku. Mata tana da 300,000. Wa'annan kuma mun ce suna da takwas. Sai ka ce 100,000 sau takwas zai baka 800,000. Sannan wannan yana da ragowa, shine 100,000. Idan ka haɗa za ka ga miliyon ɗayanka ya fita. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ita ce matsala ta biyu da take da alaƙa da gadon ƴan uwa shaƙiƙai. Sai malam ya ci gaba, ya ce to da suna da ɗan uwa namiji shaƙiƙi ko kuma ƴan uwa maza shaƙiƙai, ga kuma ƴan uwa mata shaƙiƙai, yanzu sun bar maganan cin farilla sun koma asibci. Wannan ita ce matsala ta uku. Ya ce idan ‘yar uwa shaƙiƙiya sai ta zo da ɗan uwa shaƙiƙi ko kuma da ɗan uwa shaƙiƙai, ko kuma ƴan uwa shaƙiƙai matan nan da suke ci sulusani sai suka zo da ɗan uwa shaƙiƙi, yanzu sun bar maganan cin me? Wancan ɗaya ta bar maganan nisfi, ta koma shiga asibci. Wayannan biyu sun bar sulusani sun koma asibci. Yanzu mu sake kaddarta a wannan rabo. Da ya mutu sai ya bar matan, sai ya bar kuma ƴan uwa shaƙiƙai, wadda akwai maza mu kaddarta uku, mata biyu, maza uku, mata Biyu. Ina da muna fahimta. Sannan na uku akwai ɗan uwa li'abbi. Li'abbi, ɗan uwa li'abbi. Yanzu ana abin da za mu tambaya, su waye za su yi gado a nan? Shi ne matsalar farko. Akwai mata, akwai ‘yan uwa shaƙiƙai, maza uku, mata biyu, akwai ɗan uwa li'abbi. Su waye za su yi gado a nan? Na'am. Na'am. Mata da ɗan uwa shaƙiƙai. Me ya samu li'abbi? Hajabul isqati. Saboda wa? Saboda zuwan ɗan uwan shaƙiƙai. Yanzu kaga wannan sai ka kan maka wahala sai ka cire wayannan. Yanzu a nan mata tana neman nawa? Rubu'i. Su kuma wayannan nawa suke nema? Asibci, abin da ya rage. Saboda haka sai ka raba dukiya gida huɗu. Idan ka raba gida huɗu, sai ka ba wa mata kashi ɗaya. Sauran nawa? Kashi uku. Sai ka zo ka ba wa wayannan kashi uku. Yanzu mun ce akwai maza uku, akwai mata biyu. Yanzu sai ka kaddarta mazan nan mata ne guda shida. Shida a haɗa da biyu zai baka nawa? Takwas. Don za a yi lizzakari mislu hazzil unsayaini. Yanzu ukun nan da aka raba, wannan uku mu ɗauka 300,000 ne, a raba mana shi gida takwas. Nawa nawa zai tashi? 300,000 a raba shi gida takwas. Alhaji, 300 divided by 8.
37,000.
37?
Thousand something.
Na? 37,500 ba? Yawwa, 37,500. Yanzu duk ƴa mace a nan tana da 37,500. Kowace ƴa mace. Idan kai 37,500 times 2, nawa zai baka? 75. Kowane ɗa namiji yana da 75,000. Ina mun fahimci wannan. Matsala ta huɗu da ya kawo mana shine, ina kuma a ce su ‘yan uwa shaƙiƙai ɗin nan mata sun zo da ‘ya. An haifi, akwai ‘ya a ciki, ga kuma ‘yan uwa shaƙiƙai. Ya ce to yanzu su ‘yan uwa shaƙiƙai mata ɗin nan sun bar cin farilla sun koma asibci. Yanzu ba a maganan farilla. Wannan yana daga cikin kaso da muka ce mace za ta zama asiba a dalilin samun wata mace. Ina mun fahimci wannan. Yanzu a nan sai ya bar mata ɗaya kenan. Na biyu ya bar ‘ya. Sannan na uku sai ya bar ‘yar uwa shaƙiƙiya ita kaɗai. Ko kuma su biyu ko suka fi biyu. Yanzu me farillar mata a nan?
Sumuni.
Na?
Sumuni.
Mata tana da sumuni saboda me?
Saboda ‘ya.
Sannan ita ‘ya fa nawa take da shi? Nisfi. Nisfi. Ɗaya bisa biyu. Yanzu ‘yan uwa shaƙiƙiyan nan ko kuma ‘yan uwa shaƙiƙai mata yanzu sun bar maganar cin farilla. Suna cin me?
Asibci.
Yanzu aka nemi LCM ɗin 1 over 8 plus 1 over 2, wanda ya zama R, remainder. Sai ka nemi LCM 8 and 2 nawa ne?
8.
8. Sai ka ce 8 into 8.
1.
1. 2 into 8.
4.
4. Sauran nawa? 3. Yanzu mata tana da ɗaya, ya tana da huɗu, su kuma ‘yan uwa suna da, ko kuma ‘yar uwa ita kaɗai ne ma tana da uku. Mun fahimci wannan matsala? Ko da shaƙiƙan nan za su kai 100 ne, yanzu asibci za su yi. Ma'ana za su jira abin da za a ba wa mata da ‘ya, idan akwai abin da ya rage, wannan shi za a ba su. Mu sa shi a kuɗi, mu yi lissafi mai sauƙi. 800,000. Yanzu mata tana da 100,000.
100,000.
Ya tana da 400,000. Sauran 300,000. Idan shaƙiƙiya ita kaɗai ne, ta ɗauki 300,000. Idan su biyu ne, su ɗauki 300,000 su Raba. Idan su uku ne, su ɗauki 300,000 su raba. Idan akwai namiji cikinsu, nan ma haka. Sai dai bambanci a nan za su yi zakari mislu hazzil unsayaini, namiji zai ɗauki rabon mata guda biyu. To matsala ta ƙarshe da malam ya mana bayani a ranar shine shi to ƴan uwa li abbai, idan babu shaƙiƙai suna mazaunin
Shaƙiƙai.
Mun fahimci wannan? Idan babu shaƙiƙai suna mazaunin li abbai. A'a, idan babu shaƙiƙai kai suna matsayin shaƙiƙai. Duk abin da aka yi na matsalolin da muka yi na shaƙiƙai, li abbai za su mai wannan idan babu shaƙiƙai ɗin. To sai matsala ta ƙarshe ita ce idan akwai shaƙiƙiya, akwai li'abbiya, nan kuma ya za a yi? Malam sai ce mana ita shaƙiƙiya za ta ɗauki nisfi, ita kuma li'abbiya za ta ɗauki sudusi, ya zama tamamu sulusani. Da li'abban nan za su zama 100 ne mata, ba za a ƙara musu komai akan wannan sudusin da za su ɗauka ba. Mun fahimci wannan. Amma idan da suna da ɗan uwa namiji ne, to za a ɗauki abin da ya rage sai su je su yi zakar mislu hazzil unsayaini. Idan kuma shaƙiƙai mata ɗin nan suka zama biyu ko suka fi biyu, sannan ga li'abbai mata, yanzu li'abbai mata ba su da komai. Shaƙiƙai mata za su ɗauki sulusani, wannan abin da yake sai su ga asibi. Sai dai idan su li'abban suna da ɗan uwa namiji, sai ya musu asibci. Wannan matsalolin kuma ɗaya suke kamar matsaloli da muka yi a baya na ainihin jikoki idan suka zo da 'ya'ya. Ina son fatan mun fahimci wannan. To wannan shi ne karatu da muka yi a wancan sati, wanda kuma muka ga in muka daɗa masa bayani haka za mu fi fahimtarsa. Da fatan bayani da muka yi, Allah ya ba mu ikon fahimtarsa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. To sai yau za mu tashi a kan su shaƙiƙan uwa ɗin idan suka zo ga sunan ga kuma ainihin namiji, ma'ana idan uba yana nan, ya za a yi? Illa an yakuna bi adami. Wala mirasa lil ikhwati. Mala ce babu gado ga ƴan uwa maza, wal akhawati, da ƴan uwa mata. A nan ana nufin ƴan uwa shaƙiƙai ko li'abbai, da mazansu da matansu ba su gado ma'al abi idan uba na nan. Idan wanda ya rasu ya bar mahaifinsa, yanzu ƴan uwa ko ma wani nau'i ne, shaƙiƙai ne, li'abbai ne, li'ummai ne, maza ne ko mata, ko ma suna haɗe, kasancewa uba ya sare su. Saboda haka nan hajibul isqaɗi ta faɗa kansu, saboda kasancewan uba. Wala ma'al waladi, hakan nan kuma idan akwai ɗa, ko da babu uba, shi mamaci da ya rasu ya bar ɗansa namiji, sannan kuma ga ‘yan uwansa mata ko kuma maza, shaƙiƙai, li'abbai ko li'ummai, ko kuma suna haɗe gaba ɗaya, kasancewa akwai ɗa namiji ba za su yi gado ba. Au ma'a waladil waladi, hakan nan ma ɗan ɗa idan yana nan, shi ma yana hana ‘yan uwa shaƙiƙai gado, yana hana ‘yan uwa li'abbai gado, yana hana li'ummai gado, da mazansu da matansu. Amma kaka baya hana su gado. Za mu zo mu samu matsalar kaka kuma da ‘yan uwa suna haɗuwa su yi tarayya. A nan abin da za mu iya fahimta kenan, ɗa, jika, uba su ne suke sare ‘yan uwa daga gado, amma kaka baya sare su. Wal ikhwatu lil abi, ‘yan uwa li abbai, fi adami shaqa'iq, idan babu shaƙiƙai, kash shaqa'iq, kamar shaƙiƙai ne. Wannan shine bayani da na yi a yanzu nan kafin zauna. Zukurihim, mazansu, wa inasihim, da matansu. Fa in kanat ukhtu shaqiqatu, idan mutum ya mutu ya bar ‘yar uwa shaƙiƙiya wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wa ukhtun, da kuma ‘yar uwa guda ɗaya, aw khawatun, ko ‘yan uwa da yawa, li abin, waɗanda suke li abbai, fal nisfu lishakikati, yanzu shakikiya za a ba ta nisfi. Bawan Allah da ya rasu Sai ga ƴar uwarsa shakikiya tana nan, sannan ga ƴar uwarsa li'abbiya ko kuma ƴan uwarsa li'abbai mata suna nan. Yanzu ƴar uwa shakikiya za ta ci nisfi, su kuma li'abbai nan ko li'abbiyan nan za su ci sudusi, ma'ana za a raba dukiya gida shida. Ƴar uwa shakikiya ba ta gida uku, ƴar uwa li'abbiya a ba ta kashi ɗaya. Sannan in ma suna nan da yawa, wannan guda ɗayan za a ba su, ba za a ƙara musu komai ba. Fa in kana wasu shakikatun aw aqatin lil abi nisfu fi shakikati wa liman baqiya min al akhawati, ga wanda suka saura daga ƴan uwa da abi li abai, as-sudusu, za a ba su sudusi ne. Walau kana ta sakikataini, da shakikan nan sun zamanto guda biyu. Wannan na riga na ba da misali saka kafin mu zo nan. Ya rasu ya bar ƴan uwansa mata shakikai guda biyu, sannan ga ƴan uwansa da abiya ko kuma ƴan uwansa da abai. Idan mun ce shakiki a nan, muna nufin shakiki wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. In mun ce da abiya ko muna nufin wanda suka haɗa uba ɗaya, ma'ana mahaifinsu ɗaya amma mahaifiyarsu ba ɗaya ba. Idan ya bar guda ɗaya, su wanda aka haɗa uba da su za su ci sudusi. Amma idan har wayanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya sun kai biyu ko suka fi biyu, to su wancan da abbai ba su da komai, babu abin da za a ba su. Ma'ana lam yakun, bai kasance, baya kasancewa li akhawati lil abbi, ga yan uwa da abbai, shay'un, wani abu, babu abin da za a ba su. Illa an yakuna ma akunna zakaru, sai dai in suna da ɗan uwa namiji. Wa ya'khuduna ma baqiya, sai su ɗauki abin da ya rage. Lizzakari misla hazzil unsayni, ainihin wato namiji ya ɗauki rabon mata guda biyu. Wannan kamar yadda na ba da misali da jikoki mata. To nan ne matsaloli da suke da alaƙa da ƴar uwa shakikiya da kuma ƴan uwa da abbai suka tsaya. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan wurin, Allah ya ba mu ikon fahimtarsa, ya kuma ba mu ikon aiki a kai. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akan kuma ƴan uwa da ummai, mu ga hukunce-hukunce da suke da alaƙa da su, sannan mu zo mu ga kuma hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ƴan uwan in suka zo da kaka, nan kuma yaya za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.